Kada wani abu ya ruɗe ka na kaga cewa ra'ayinka da zaɓinka shine daidai, na kowa ba daidai ba ne. Na kowa fa zai yi ra'ayinka da zaɓinka ba shine na Allah ba. Ya za a yi ka sai da imaninka? Ya za a yi ka sai da musuluncinka? Ya za a yi ka sai da tauhidinka da yaddarka da Allah akan kana takara, ko wani naka na takara, ko kila ma wanda bai san ka ba yana takara? Don haka daidai ne bakin fahimtar ka wani ya fi cancanta. Wannan fahimta ce taka, ba wahayi ba ne. Ba Allah ya saukar cikin Qur'ani ya ce wani nan da kake so ba, ko kai da ka tsaya takara kai ka cancanta, ijtihadi kai. To me za ka yi? Sai ka ban ma Allah saura, sai zan Allah ya ishe ka. Ka tabbata cewa kai kana da zaɓi kuma Allah yana da zaɓi, amma a ƙarshe zaɓin Allah shi yake aukuwa. Sako na biyu, duk abin da ɗan adam ke yi bugu ne yake cikin duhu. Akan matsayinka na musulmi, in ka san haka sai ka hutar da kanka. Babu wanda zai cin zaɓen da za a yi gobe sai wanda Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz zai ci zaɓe. Duk da ka yi dabara, duk da ka kashe kuɗi, duk da ka yi kamfe, duk da ka yi ƙiyamun laili, duk da ka so wane ya ci, in dai ba shi ne aka rubuto ya ci ba, bai ci. Don shi sai INEC ta ce ga da za a zaɓe, sai zan bai daidai da yadda Allah ya ce za a zaɓe ba, sai ta ce an ɗage zaɓe an mai suwa rana kaza. Watan dole sai yayi daidai da ran nan da Allah ya ce za a yi zaɓe. Shi mumini an koya mai haka tun kafin zaɓe ya zo, an koya mai haka ga lamari ne duka. Baka ga ana sa ranar aurenka a koma ɗagewa ba? Radda Allah ya ce za a ɗaura maka aure nan, ran nan za a ɗaura, ba radda ka buga invitation ba. In ka yi sa'a radda ka buga invitation ya yi daidai da radda Allah ya sa, sai kasance ran nan za a ɗaurawa. Abu na gaba, kakka yadda ka ɓata da ɗan uwanka na jini. Akwai masu ɓatawa da ƴan uwansu na jini, akwai masu ɓatawa da iyayensu, akwai masu ɓatawa da maƙwabtansu, akwai masu ɓatawa da abokansu, akwai masu ɓatawa da ƴan uwansu na addinin musulunci akan wani ɗan takara da yake neman duniya. An ce wawa shine wanda ya lalata lahira ta yi domin duniya ta yi. Wanda ya fi wawa wauta shine wanda ya lalata lahira ta yi domin duniyar wani. Yanzu ba ma shi ka takara ba, wani ka takara, ba ma shi zai samu ba, wani zai samu, amma ya yarda tsakanin ne da Allah ta ɓaci domin duniyar wani ta yi kyau. Inda duniya ta ce ya nema ta yi kyau, to da a ce shine wawa, amma wannan shine ya fi wawa wauta. Ba kakka yadda ka ɓata alaƙa da zumunci, domin wannan bayan ya saba ma Allah, bayan ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya saba ma hankali, ya saba ma wayewa. Ba ƙasar nan da ake wannan demokradiyya ba, duk ƙasashen da ake wannan demokradiyya ba ta hasalar da gaba tsakanin makwabci da makwabci, da ɗan uwa da ɗan uwa. Su ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Allah yana da zaɓi ba, amma su yarda ƴan adam suna da nasu zaɓin da za su yi. Mu kuma mun yarda Allah yake da zaɓi, sannan mun yarda mu fita mu yi zaɓe. Don haka kada ka yarda ka lalata alaƙarka ta cin mutunci ko faɗin baƙan magana. Cin mutunci da faɗin baƙan magana da zub da jini da lalata dukiya baya sa ƙuri'a ɗaya ta ƙaru ga wanda ka zaɓa. Don haka ka yi abin da ya kamata, ka yi addu'a, ka ban ma Allah saura. Kakka yadda ka lalata alaƙarka da mutane bayan zaɓe. Bayan an gama zaɓe aka ce wani ya ci wanda ba shi ka so ci ba, sai ka tuno to haka Allah ya hukunto. Shin ba ku ganin wani na cin zaɓe sai ya wata kaza, sai wani ya kai kotu, sai kotu ta anshe daga wani ta ba wani? Tun can Allah ya rubuto duk ku 'yan takarar biyu za ku yi, kai za ka yi wata 3, shi kuma wani zai ɗauka da wata 3. Haka Allah ya ƙaddara, kuma ba a wuce shi. Duk yadda Allah ya ƙaddaro haka ake yi. Don haka haka Allah ya ƙaddaro, bai hana ka ɗauki wani mataki da ya kamata ka ɗauka na zuwa kotu kaza, amma kakka yadda a same ka bayan an gama zaɓe kana fushi da Allah. Kada a yadda bayan an zaɓe ka kana cin mutuncin bayan Allah. Kada ka yadda a same ka cikin roshe firamarin unguwarku ko asibitin unguwarku. Mutanen duniya kashi biyu ne, da ajin sama da ajin ƙasa. Ajin sama tare suke, PDP suke ko APC suke ko APGA suke ko Labour suke ko NNPP suke, duk siyasar da suke ajin sama tare suke, ba a iya raba su. Bayan baka misalai, yanzu baka ga duk wanda ke takara da wani ba a wannan shekarar, a wata shekara baya sun ta zama fati ɗaya, a wata shekara baya sun taɓa zama fati ɗaya, amma yanzu takara suke. Duk wanda suke fati ɗaya in ka diba a baya sun taɓa zama daban-daban, don kowane su maslaha kai ne yake. To bayan baka wani labari ka ji, dukkanin su aji ɗaya suke, dukkanin su tare suke shiga first class ko business class in za su yi tafiya. Baka shiga haka, haka kike bugun ramun nan don shi damu da kidnappers, kana jin tsoron kidnappers, domin kai bakin karfinka shine ka sa ma motar ka mai ko ka shiga motar kasuwa. Su ba su tafiya ta mota, su ba su tafiya ta motar kasuwa, ba su tafiya ta motar su. Duk yadda kaga kamar akwai faɗa tsakanin su, tare suke haɗewa a business class, a first class, tare suke haɗewa a Burjul Khalifa a Dubai, a hotel ɗaya suke sauka, tare suke sauka a Zamzam ko Darut Tauhid a Makka, ko wajen bauta Allah ya kaje a Makka, ko ka samu an biya ma baka iya zama tare da su.
Su suna Zamzam, suna Burjul Khalifa a Dubai, suna Hilton a London, suna Darut Tauhid a Makka, suna Hilton a Makka. Haka suke ko da yaushe, tare suke ko da yaushe. Ƴaƴansu tare suke makaranta a London, ƴaƴansu tare suke makaranta a America. Ni ɗin nan na san gida ɗaya na mutum babba a APC wanda ake wa jiniya, da mutum babba a PDP wanda ake wa jiniya, wanda 'yan sanda suke bi, duk ya kai wannan matsayin. Amma 'ya'yansu gida guda suke zaune a Ingila suna karatu. Idan suka je suka yi shaye-shayensu, suka kasa kaza, uwar ɗaya ta kira ni, "Allah gafarta malam, a taimaka min, na yi ta buga wayarwa ne, don Allah a je a ja hankali ne." Ɗaya suke haɗe, mabiyansu suna nan sun yi zufa, sun yi kuma ina kyautata zaton wannan gidan ɗaya daga cikinsu ya biya gidan, domin su ajinsu ɗaya ne, tare suke ko da yaushe. Don me akan waɗannan mutane zaka zo kai ka ɓata da Allah, ka ɓata da bayin Allah, ka ɓata da mutanenka? In ka zo ka lalata model primary ta unguwar ku, dama kai ka zuwa da ƙanin babanka da ɗan ƙanin babanka da ɗan ƙanin inna ku, ku ka zuwa model primary. Da ka ji an ce model primary ta bayan gidan kaza, to ku ne wa ku wa ku kawai. Amma an wuce model primary yanzu. Ku ne ke zuwa government day da government waye, to ku ne da ƴaƴanku ne. In ka je ka lalata asibitin unguwarku, asibitin da ake cewa ina mai an saka kati, a ce Umaru iso ka ba su kati, to kawa kanka hasara da ƙanin babanka. Su tare suke zuwa a Saudi German, tare suke zuwa Egypt, tare suke zuwa a Dubai, tare suke zuwa India wajen neman lahiya. Ba su da alaka da kai, su wasu wasu suke da alaka. Don haka ya rage naka kai zaɓi a kan su. Yanzu zaka lalata alaka ka da ɗan uwanka. Ba su zuwa sallar ka ta jana'iza, ba su zuwa sallar mahaifiyarka ta jana'iza, sai in ka kai babba a cikin su. Ma ba su zuwa sallar ka ta jana'iza. Wa'annan su za su yi maka addu'a in ka rasu, su za a tambaya halinka in ka rasu. Don Allah, kada ku ɓata alaka da ƴan uwanku, kada ku ɓata alaka da abokanku, kada ku ɓata alaka da makwabtanku, kada ku lalata kayan gwamnati wanda yake naku ne. Kai adda motar da take jin galan galan, kai adda kaza, ku lalata abubuwan gwamnati wanda yake su don ku ne, don wai kawai zaɓe bai muku daɗi ba. A'a, da muka yi da tawakkuli da yadda da qada'u wal qadar, duk wanda yana sa kai ka hutar da kanka, ka ce Allah ya riga ya gama ya rubuta, wanda ya rubuta nan shi zai samu duk yadda muka yi. Wannan bai hana a yi ta addu'a Allah ya sa zama alkhairi ne. Duk wanda Allah ya ba, Allah ya taya shi mulki, Allah ya bashi ikon yin adalci bayan ƙasa, Allah ya ba mu ikon yi mai ladabi da biyayya, Allah ya aza shi, ya saddada shi, ya daidaitar da shi. Kakka yadda a same ka wajen sukan mutuncin masu mutunci, musamman na mallamai da wasu dattawa akan siyasa. In wani malami ya fito ya ce ku zaɓi wani, shi nake ganin ya dace, kai kuma ba shine ra'ayinka ba, kakka bi, ba dole ka zaɓe shi ba, kai naka ijtihadi ka zaɓa. Amma a same ka kana zagin wannan malamin ko kana sukan wannan malamin, wannan mugun kuskure ne, ba daidai ba ne, kuma kuskure ne wanda ba a yi ne a ko ina sai irin arewacin Najeriya. Kudu da yake sun tsere muna wajen ci gaba, sun tsere muna wajen boko, sun tsere muna wajen su ba a taɓa haka. Akwai pastors, akwai reverend fathers da ke fitowa su ce a zaɓi wane, kamar Mbaka, kamar Matthew Hassan Kukah, kamar su, baka taɓa jin wani Kirista ya zage su ba. Ina ba tarbiyyar da aka ba su ba kenan. Shi ya fi son ɗan uwa ne na addini akan kai yadda kai ya zage shi akan ka ba zai yiwu ba. In ka je jihohin Inyamurai yanzu, duk wani fati da ka sani cikin manyan fati akwai shi, amma ba za ka taɓa jin wani ya fito ya zagi wani ya kunduma mai ashar ba. Amma mu, ƙarami zai iya zagin malami, ƙarami zai iya zagin warin baban shi, saboda ɗaya yayi nashi zaɓi. Kai ko ka ce wani ya ce ɗan takara ta shi ya fi kowa a zaɓe shi, in kana da hankali, kana da mutunci, ka zo sai kai ma ka ce ɗan takara ta shi ya fi kowa a zaɓe shi. Kaka ce wane da ya ce ɗan takara ta shi ya fi kowa ƙarya yake, baka buƙatar sai ka yi wannan attack. Wannan attack ɗin ba na masu ilimi ba ne, wannan attack ɗin ba na masu daraja ba ne, wannan attack ɗin ba na wayayyu ba ne. Shi ya faɗi abin da ya faɗi, kai kuma tsaya ka fahimci, ka faɗi abin da ka fahimta. Ka san Allah shi zai zaɓi, zai yanke wa na ƙarshe. Amma yadda ake cin mutuncin malamai, yadda ake cin mutuncin mutane masu daraja, wannan yana nuna rashin tarbiyya ne, wannan ba yana nuna wayewa ba ne. Mutum biyu ba su saɓani. Daga 1999 zuwa yanzu da aka fara wannan demokradiyya, gajiyar da 'yan kudu suka ci ya fi wadda 'yan arewa suka ci, amma duk da haka nan su ne ba sa zagin junansu. Akwai wanda yake fati kaza yake yi, na taɓa posting shekara 3, 4 da suka wuce, kuma abin ya samu karɓuwa, mutane suka ta yawo da shi. Baka taɓa jin ɗan kudu ba, APC yake ko PDP yake yi ko APGA yake yi ko Labour Party yake yi ko NPP yake, yana zagin Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Saboda me? Saboda ɗan kudu ne, ɗan uwan shi, ɗan addinin shi ne, zaka ba zai taɓa yadda ya zage shi ba akan wani wanda yake takara, akan wata siyasa. Ya gwammace mai.
Ba ka taɓa jin wani su yana suka, yana zagi da cin mutunci ga Matthew Hassan Kukah ba, saboda mallamin addinin su ne. Su kuma wasun su ba su biya ta sallah, kowa da coci ne. Mu kuma duk inda kaga an kabbarta kana sauyi ka kabbarta kafin a ce sami Allahu liman hamida, amma zaka ci mutuncin mallamin da yake koya ma addini, zaka mutuncin dattijon unguwarku don ɗai ya faɗi wani zaɓi. Wannan ba tarbiyya ba ne. Mu kasance masu tarbiyya, wuce zaɓe, wuce zaɓe, mu kasance masu tarbiyya, masu biyayya, masu yin abin da Allah yake so, masu tsayawa inda Allah ya tsaye da su. Muna roƙo Allah ya muna zaɓi na alkhairi. Allah, duk abin da alkhairi Allah ka sadar da mu da shi, duk abin da ashari Allah ka nisantar da mu da shi. Allah ka ba mu abin da ka zaɓan mu na wanda ya fi muna alkhairi, ba abin da mu ka zaɓan mu kanmu ba, ya rabbal alamin. Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka taimake mu, ka yi taimako ta hannunmu. Allah ka sa mu cika da kalimar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah, duk inda musiba take Allah ka nisantar da ita daga gare mu. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa a yi wannan zaɓe lafiya, a ƙare lafiya, ya rabbal alamin.